Rahotanni na cewa hare-haren da Iran ta kai sun shafi wasu wurare a Isra'ila da Iraq da Bahrain da Oman, lamarin da ya haddasa gobara da kuma tsaikon ayyukan man fetur a wasu sassan yankin. A kudancin Iraq, kusa da tashar jiragen ruwa ta Basra, wasu tankokin dakon mai biyu sun kama da wuta, abin da ya tilasta dakatar da aiki a tashoshin man fetur na ƙasar. Rahotanni sun ce an ceto mafi yawan ma'aikatan jiragen, sai dai mutum ɗaya ya mutu. A Bahrain kuma, gobara mai ƙarfi ta tashi bayan an kai hari kan tankunan adana man fetur da ke kusa da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa. Hukumomi sun ce hayaƙin da ke tashi yana da yawa matuƙa, don haka suka buƙaci mutane su rufe tagogin gidajensu. A Oman kuwa, jami'an kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wata gobara da ta tashi a tankunan ajiyar mai bayan harin da aka kai jiya a tashar jiragen ruwa ta Salala. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar bata wato ƙasar ta ba da umarnin fitar da jiragen ruwa daga tashar fetur da man wato tashar fitar da man fetur a matsayin matakin kariya. Gwamnatin tarayya ta ce duk da karuwar farashin man fetur a duniya sanadiyar rikicin Gabas ta Tsakiya, hakan ba zai sa ta ƙayyade farashin da za a riƙa sayar da shi a ƙasar nan ba. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana haka ta cikin shirin Politics Today na Channels TV ranar Laraba. Ya ce gwamnati za ta nemo wasu hanyoyi na sauƙaƙa tsadar kayayyaki da 'yan Najeriya ke fuskanta maimakon komawa baya kan muhimman gyararrakin ɓangaren kasuwanci. Wale Edun ya ƙara da cewa ƙasar nan tana shan man da ya kai lita miliyan 50 a kowace rana, kuma matatan man na cikin gida, ciki har da Dangote, sun ce za su iya samar da wannan adadi. Matatar mai ta Dangote ta mamaye cinikayyar mai a Najeriya, inda ta samar da kusan kashi 92 cikin 100 na man fetur da ake amfani da shi a ƙasar nan a watan Fabrairu, bayan da gwamnatin tarayya ta dakatar da bayar da lasisin shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Wakilinmu Ahmed Adamu Rimin Gado na da ci gaban rahoton.
Wannan bayani na cikin rahoton da jaridar Punch ta fitar, inda ta ce matatar mai ta Dangote ta samar da kashi 92 cikin 100 na man fetur yayin da gwamnatin tarayya ta dakatar da shigo da mai zuwa ƙasar nan. Sai dai duk da cewa matatar mai ta Dangote ta rage farashin man fetur da ₦100 a wurin sayarwa ga 'yan kasuwa, yawancin gidajen mai sun ci gaba da sayar da fetur sama da ₦1,200 a kowace lita. Wasu majiyoyi daga hukumar haƙowa, tacewa da sarrafa man fetur ta ƙasa da kuma kamfanonin da suke shigo da mai sun tabbatar da cewa ba a bayar da sabon lasisin shigo da fetur ba a wannan shekara ta 2026. Yawan man fetur da aka samar a watan Fabrairu 2026 ya nuna cewa matatan cikin gida sun samar da lita miliyan 36.5 a rana. Man da aka shigo da shi daga waje kuwa ya kasance lita miliyan 3 kawai a rana. Wannan ya sa jimillar man fetur da ake samu a rana ta zama lita miliyan 39.5, inda kashi 92 cikin 100 ya fito daga cikin gida. A baya dai Najeriya ta fi dogaro da man fetur daga waje. A watan Disamba 2025 an shigo da fetur lita miliyan 42.2 a rana. Matatun mai na cikin gida kuwa sun samar da lita miliyan 32 a rana. A watan Mayun 2025 kuwa an shigo da fetur da ya kai lita miliyan 38.6 a rana. A Satumbar 2025 jimillar man da ake samu ta kai lita miliyan 39.7 a rana. Shugaban kamfanin Dangote, Aliko Dangote, ya taɓa zargin tsohon shugaban hukumar Faruk Ahmad da yin zagon ƙasa ga tattalin arziki, inda ya ce ana bayar da lasisin shigo da fetur ba tare da buƙata ba, duk da cewa tankunan matatar Dangote suna ciki. Karuwar da aka samu wajen samar da man fetur a cikin gida a ƙarshen shekarar 2025 da farkon 2026 na rage dogaran Najeriya kan shigo da fetur daga ƙasashen waje sosai. Matatar mai ta Dangote ta bayyana cewa ta kai cikakken ƙarfin aiki na baral 660,000 a rana, kuma tana samar da fiye da lita miliyan 50 na fetur a kullum domin kasuwar cikin gida. Sai dai wani mai aiki a harkar mai wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya nuna damuwa cewa kan hakan na iya zama illa ga 'yan Najeriya. To ko mai masana tattalin arziki ke kallon wannan batu? Dr. Muhammad Aminu Daneji, malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce samar da matatan mai ta Dangote ta taimakawa al'ummar Najeriya.
Samar da mai Sama da kaso 90 a cikin 100 da matatar Dangote take, kamar yadda jarida ta rawaito, kuma ko shakka babu haka zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya, kasancewar da sai an fita a ƙasashen waje ake siyo wannan man.